Amma Allah ce ya mutunta su. Shi isa bari ga muku ta magana, duk mutumin da wai ka dage sai ka tozarta shi, in kai wasa sanadiyar wannan tozarta shi ɗin da ka tafi, kai kuma zaka tozarta. Barin ɗauko mutu wata ƙadiyya take a Kano in gaya muku. Mun yi gwamna da ya wuce, ana ce mai wannan gwamna Abdullahi Umar Ganduje. An yi shi a Kano. Bayan ya bar gwamna ya samu ci gaba, ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya. Wai Ganduje baya laifi ne? A'a, yadda kowane ɗan adam yake yana yin laifi. Amma me yasa baya zuwa ƙasa a lokacin da ake so a zo ƙasa? Abu biyu ne, wallahi abu biyu ne. Abu na farko shine taimakon addini da musuluntar da maguzawa. Zai girma malaman addini, zai mutunta addini, kuma zai musuluntar da maguzawa. Wannan shine sirrinsa na farko, ni a iya fahimta ta. Sannan sirrin Ganduje na biyu, ban san wani mutum da a Kano yake da makiya wanda suke son dole sai sun tozartar da shi ba irinsa. Amma sai Allah ya kau da kansa daga laifukansa, sai ya zo tun da ya ce walaƙad karramna bani Adam, yake so ya tabbatar masa da wannan karamar tasa. Malakun ɗan siyasa da zaka bi shi ya yi gwamna shekara 4 ko shekara 8, ka ce wai ya tafi salin alin, sai yan kaɗan. To wannan yasa yake ci gaba. Me yasa yake ci gaba? Saboda na farko kulawa da addini, na biyu makiya sun sa shi a gaba sai sun tozartar da shi. To shi sa kar ka yadda, ba kuma idan bai da laifi ba ne ko kuskure, a'a, sai dan wancan aikin da yake wa addini, saboda Allah yana da ka'ida. Wallahi idan muna son Allah ya kula mun shiga cikin bala'i, to mu kula Allah lokacin da muke da dama. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Bari mana misali da mutum biyu kuma a cikin Alqur'ani. Ka ɗauko Annabi Yunus. Allah ba mu labari cewa Annabi Yunus ai ya shiga cikin kifi a ruwa, kuma Allah ya faɗi dalilin da yasa Annabi Yunus ya fito, da ya ce wa inna Yunus laminal mursalin id abaka ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Sai Allah ya ce mai falawla annahu kana min al-musabbihin, ba dan ya kasance cikin masu tasbihi ba, masu da'a ga Allah ba, lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'asu. Amma fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu, kaga ya zama manzo ma bayan an fito da shi, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Kaga da ƙarshe fito daga cikin kifi kuma aka aika shi a matsayin manzo, saboda mai da yana da'a ga Allah. Annabi Musa lokacin da zai fita daga gari, Fir'aun jama'a suka fito, mutanen Annabi Musa mai suka ce inna lamudrakun, amma ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Allah ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin katawdil azim. Kai a cikin surat Yunus ma sai ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa juluduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. An halakar da Fir'auna, wai so yake musulunta. Ai Allah ya ce haba Fir'auna, al'ana sai yanzu, baka asaita qablu kunta min. Kaga shi ya zo zai musulunta, amma tun da can mai barna ne, Allah bai karɓi musuluncinsa ba. Amma Annabi Yunus da Annabi Musa da aka zo za a halakar da su, wannan kifi ya halakar da shi, wannan mutane su halakar da su, sai Allah ya kawo tanyo da agaji. Shine ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Wallahi da 'yan siyasa sun sani, ba abin da za su kula sai addini, sai malaman addini. Su yi addini, su taimaki addinin, su taimaka malaman addini. Ran da suka zo zaɓe, to sai Allah ya zo ya kawo musu tanyo da agaji, sun wa biya musu bukatarsu. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Amma wasu 'yan siyasa gaba suke da malamai fa, kullum su ake a yada propaganda dan a cutar da malamai. Akwai wasu lauyoyi guda biyu a Kano da 'yan jarida guda biyu, satin da ya gabata dira suka akan malamai, wai akan wai kidnapping da ake da kaza da kaza, malamai ba su ba da wajibinsu ba. Ka je dan boko sha sha sha, wai shine zai zo ga mutumin da ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisi, wai abin da zai yi. In ban da shashanci kai zaka faɗa? Ma'ana dole sai an cire martabar malamai. A cikin bayanin ma suke faɗa, wai abin da yasa malamai ba sa so su bayani, wai saboda malamai wai suna jin tsoron ƙashin miyarsu. To wani malami ne haka?
Me ba a faɗa ba? Lokacin da siyasa tana hatsari ma, da Malam Ibrahim da Malam Musa ba risk ɗin da ba su ɗauka ba. Na yi huɗu ba akan tsananin da Najeriya ta shiga zamanin shugaban da ya wuce. In na ce ma da wane da wane a cikin gwamnatin kira ne, za ka sha mamaki. Lokacin da za a sa waɗansu daga cikin hukuma su kira ka, su ja hankalinka da wayo da dabara, kuma kashe ne ɗan uwa duk sani ba. Amma sai a ji ringa cewa malamai sun yi kaza, malamai sun yi kaza. Kuma wallahi tallahi har yanzu na rantse da Allah shi kadai, na rantse da Allah, ba mutanen da suke bayar da wajibinsu irin malamai. Malamai za su karantar da al'umma. Malami ne zai je a bashi shinkafa buhu 50, buhu 100, ya zo ya tare ta ba mutane su ci. Malami ne duk wanda yake da buƙata, buƙata da ke ganin ta a wayan nan har ajiye ta miki, duk ran da aka samu kuɗi a je a biya wa mutum buƙatar shi. Wanda su da za a ba su, su 'yan siyasan ko 'yan bokon ko 'yan duniya, ba za ka ji labari ba. Palliatives da aka ba mutane miliyan 5 5 a cikin sauran state, ina yake? Yana ina? Ya uwa, mu ji tsoron Allah, mu aiki na gari. Gaban mu ta ƙarshe sai ce wa'alam, ka sani, anna sharafal mu'min, ɗaukakan mumini, qiyamuhu bil layli ko salatuhu bil layli, wata riwaya shine tsayuwarsa cikin dare. Ka tsaya a cikin dare kai ibada, kai sallah. Ba lokacin da sallah tafi daɗi irin cikin dare. Ka san dare na uku, kamar yadda inganta hadisi, Allah na sakkowa zuwa sama ta ɗaya. Wa zai nemi gafara a masa? Wa zai nemi rahama? Wa ke da buƙata? Wani malami daga cikin malamai ce, dan Allah ba za ka ji kunya ba lokacin da Allah yake wannan shela, kai kuma kana bacci? Wani farabansa da sallar dare tun da azumi da ya wuce. Wani mai baiti ya ce wai inda mutum zai zo sallar isha ya yi ta a jami'i, sai ya je fara bacci, ba zai tashi ba sai an kira asuba, ya raka tal fajiri, ya zo a yi sallar asuba da shi. In dai wannan ita ce ɗabi'arka, to kai gawa ne. Wa man nama kullal layli.